Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Da farko, abin da yasa na kawo godiya ga Allah har sau uku, sannan a na huɗu za mu, ko in ce zan yi sujudin shukur. Allahu akbar, Allahu akbar. Abu na gaba da nake so na faɗa shine, kamar yadda muka sani, lallai duk wani abin alkhairi da murna da farin ciki in ya samu mutum, da farko dai a musulunce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara koya mana shine mutum ya yi sujudi shukur, ma'ana ya sa goshinsa ƙasa, ko ma gabas ka kalla ko ba gabas ba, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan shi aka fi so akan duk wani abu da za ka yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, da Allah na kusa da inda nake nan naji ya kunna waya, ko wayan waye ne take mana ƙara? Abu na gaba, wataƙila masu kallo za su ga yau mun jere, ya suna abun, lemo ne ko menene wannan, lemuka a nan a gabanmu. Saboda haka waɗannan lemukan, jama'a ku yi haƙuri, ba wai wannan, kun san wannan liyafar ba wai shirya ta aka yi ba. Da an shirya da za mu cika teburin nan ne da lemuka. Amma yanzu tunda dai kajin ba su ƙara so ba, na ga ya kamata kurin a fara shaf shaf, saboda mu yi mu gama mu tafi wata walima, domin muna nan muna shirya walima kala kala. Duk wanda ya samu dama kuma shi ma ya kamata ya shirya walima kala kala don godiya ga Allah. Wani zai ce akan menene? Akan taimako da Allah subhanahu wataala ya kawo mana na gaggawa na sakin ƴaƴanmu kuma ƙannenmu, yaranmu da aka yi, wanda ko shakka babu lallai muna gode wa Allah subhanahu wataala, wanda lallai a yau ɗin nan, bayan abubuwa da yawa da Allah ya mana na farin ciki, na ni'ima, waɗanda ya kamata mu gode masa tun da ya tashe mu daga bacci da sauransu, da ya ba mu lafiya da zama lafiya da waye, sannan abun da Allah kuma ya wanke mana zuciya da shi a yau ɗin nan na ƙarshe shine yaran nan da suka yi free suka fito, kuma irin fitar da ba wanda ya yi zatanta ko tsammaninta. Domin an wayi gari a yau yaran nan, ko shakka babu, sun je inda a iya lissafin wani a cikinsu ma bai sa tsammanin daga nan zuwa wasu shekaru zai iya zuwa gurin ba. Amma cikin ikon Allah, daga inda suke, daga prison, kun ga sun yi ta Obasanjo kenan, daga prison, duk da dai shi Obasanjo ya zama shugaban kasa, su kuma daga prison su ma sun zarce fada shugaban kasa, sun gaisa da mataimakin shugaban kasa, sun ga Villa, sun ga manyan-manyan da suke jin labari, yau idan su ya gane musu, kuma sun ga meye ne ake nufi da Villa, domin wani a cikinsu ko Abuja ma bai taba zuwa ba. Bayan wannan kuma, wataƙila in labari ya inganta, yau ɗin nan wataƙila har jirgin sama ma sun shiga. To kaga wannan duka wata ɗaukaka ce daga Allah subhanahu wata'ala, ɗaukaka gaggawa. Saboda haka lallai abin da za mu ja hankali a kai, iyayen waɗannan yaran su sani lallai wannan jarrabawa ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su, kuma da fatan muna sa rai sun ci wannan jarrabawa ɗin, domin mu ma mun kaddara cewa wannan abin da ya faru yana cikin duka jarrabawa wanda Allah ya jarrabe mu da shi. Kuma da fatan Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba, Allah ya kare aukuwar irin wannan nan gaba. Abu na gaba, lallai yana da kyau mu sani, tunda Allah subhanahu wata'ala ya wanke mana zuciya da wannan, to a yanzu ni kuma a karan kaina, duk waɗansu kalamai da ne a baya waɗanda suke masu kaushi, masu ɗaga hankali, waɗanda suka shafi ko gwamnati ne ko wani ne, abin akan abin da ya shafi yaran nan ko wani abin da ya shafi harkar zanga-zanga, dukkan na janye kalamai na nima gaba ɗaya. Saboda me? Saboda abin da Allah subhanahu wata'ala mu mai mana na farin ciki, to mu ma ya kamata mu yi wani abu. Saboda haka kalaman da na yi waɗanda suke wataƙila na yi wasu ba su ji daɗi ba, ko ita ma gwamnati bata ji daɗin su ba, wataƙila ko jami'an tsaro ba su ji, dukkan na janye su gaba ɗaya, duba ga muwa abin da Allah ya mana na farin ciki. Saboda haka da fatan yanzu abin da muke buƙata zaman lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki Arewa, kuma muna roƙon Allah, Allah ya taimaki dukkanin wanda ya tsoma hannu cikin ganin yaran nan sun fito. Ya Allah, muna roƙonka, idan mutum lauya ne ko wani ma'aikacin gwamnati ne ko wani ɗan siyasa ne, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka waɗanda in an roƙe ka da su kana amsawa. Ya Allah, duk wanda ya sa hannu cikin fitar yaran nan, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka masa albarka cikin aikinsa, Allah ka masa albarka cikin siyasarsa, Allah ka masa albarka cikin dukkanin abin da ya sa a gaba da yau da kullum. Saboda haka kuma sannan ba mu Bayin wata kuma bakar addu'a a yanzu ga waɗanda suka sa yaran a cikin wancan, domin tukunna yau ba ranar bakar addu'a ba ce, ranar farar addu'a ce gaba ɗaya. Saboda haka da wannan muke fatan Allah Subhanahu wata'ala lallai ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya, kuma ya kawo mana ci gaba mai amfani a arewacin Najeriya. Sannan abin da zan rufe da shi, sako na ƙarshe, da Allah muna son waɗanda suka san yaran nan sani na gaske, da Allah duk waɗanda suke a yaran nan sun yi karatun boko, sun kai shekarun da za su iya fitowa takara ko ta ɗan majalisar jiha ko tarayya a cikinsu in akwai, da Allah muna so a taimake mu, musamman jam'iyyar matasan nan. Da Allah ku ɗan zazzakulo mana masu karatun bokon cikinsu, ku dasa mana su a jam'iyyar ku ta matasa, mu ɗan gwada su. Watakila a cikinsu in Allah ya taimake mu muka samu 'yan majalisu watakila a ciki, mai yiwuwa daga kansu ne za mu fara gwada zurfin ruwa. Wannan to shine ni shawarar da zan iya bayarwa ta ƙarshe. Bayan wannan, abin da nake so ne magana a kai shine akwai wani